So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga wanda suka yi downloading Binance a yau kuma suka yi verification, akalla na san sun kai mutum 10. So kuma suna tambaya na da su ɗauko wallet address nasu su je su yi binding a Super Nano. So zan nuna maka yadda aka ɗauko wallet address naka a Binance, yadda aka ɗauko yanzu wannan, yadda zan nuna maka yadda aka ɗauko wallet address ɗin. So yadda aka ke ɗaukowa ne kullum. Yadda aka yi binding a Super Nano kuma shine yadda za ka yi akan wannan platform ɗin. After mun yi passing wannan platform ɗin zuwa wani, insha Allah idan muka samu zan nuna maka yadda za ka yi binding a wancan ɗin ma. So idan ka zo ka shiga cikin Binance naka kamar haka. So idan ka zo ka shigo cikin Binance ɗinka kamar haka, abin da zaka je yi shine a nan wurin inda aka rubuta wallet ɗin nan daga ƙasa. Zaka zo ka danna kan wallet. Idan ka zo ka danna kan wallet, za ka gani akwai nan wurin an rubuta spot wallet, na rubuta funding wallet, nan margin, nan future. Inda zaka je shine zaka zo nan cikin spot wallet ɗin nan. Zaka danna kan spot wallet. Na kan spot wallet zai kawo ka nan wurin direct, ya kawo ka cikin spot wallet haka. To zaka zo nan inda aka rubuta searching ɗin nan, zaka danna sai ka rubuta USDT. In ka rubuta USDT kamar haka, za ka ga gashi na USDT. Wannan USDT ɗin ba wannan na ƙasa ba, wannan na saman za ka yi amfani da shi. Idan ka danna kan wannan na saman nan haka, so gashi nan nan ya nuna deposit crypto, nan ya nuna deposit, nan withdraw. A naka kuma zai iya nuna deposit crypto a daidai nan inda ka ga na sanya arrow ɗin nan. So a daidai nan wurin zai iya nuna deposit crypto. Wannan nawa old version ne, ban yi upgrading ba, ban yi updating Binance app ɗin ba, shi yasa bai nuna kamar naka ba. Amma naka a nan zai nuna maka deposit crypto. So za ka danna kan deposit crypto ɗin, daidai yake da ni kuma in danna kan deposit ɗin nan, wannan deposit ɗin. So gashi nan zai da kawo ka daidai nan wurin inda ya kawo ni. Gashi nan za ka gani BNB Smart Chain, Avax Chain, gashi nan BNB Bitcoin Chain. Gashi nan dai kala daban-daban network ne. Duka waɗannan they are all network. Mafi akasarin platform sun fi amfani da wannan TRC20 ɗin nan saboda ya fi sauƙin amfani kuma da sauƙin charges. Suna cire 0.8 ne per any transaction. So gashi nan in ka zo ka danna kan Tron TRC20 ɗin nan haka. So gashi nan zaka ka ɗauki wannan wallet address ɗin, gashi nan za ka yi copy kamar haka. In ka yi copy, abin da za ka yi sai ka yi back. No need to back ma, kawai za ka iya minimizing ka fita sai ka tafi zuwa cikin Super Nano ka kamar haka. In ka shiga cikin Super Nano ka, ya kawo ka nan wurin home ɗin kenan. Excuse me one minute. So idan ya kawo ka nan wurin, gashi nan za ka shiga wannan mine ɗin. In ka danna mine nan haka, then zai kawo ka nan wuri. Idan ya kawo ka nan bank card, na san ka riga ka ɗaura account number ka, wannan kan tsohon abu ne a wurinka. Nan kuma USDT address ɗin nan, za ka danna kan USDT address ɗin kamar haka. So ga nawa na riga na ɗaura, amma naka gashi nan a nan wurin za ka ga plus ɗin nan. Plus ɗin za ka danna kan plus nan. Then sai ka canja don nan ka gani TRC20. In ka duba network ɗin TRC20 ne, sannan kuma TRC20 shi ka kwafo. So that idan ka same shi ba akan wannan ba, ko da yake iya shi kaɗai ne ma akan wannan platform ɗin, so that no need to change. So yanzu ka ga TRC20 kuma TRC20 ɗin ka kwafo. Nan name ɗin, kai da ka buɗe account ɗin, ka gani Ikhlas Yusuf. Ka gani Ikhlas Yusuf. So sai rubuta sunana da yake kan Binance ɗina. Wannan duk sun yi shi ne programming ɗinsu ne ya ɗan yi kaɗan, amma ko da ba sunan nan za a iya binding wallet address kuma ba tare da an rubuta suna ba, kuma a tura asset ya zo. So ko ka rubuta ko baka rubuta ba, abin da yasa kawai in baka rubuta ba ba zai yi binding ɗin ba, shi yasa kawai zaka rubuta sunanka. Zaka iya rubuta sunanka ko wani nickname naka, ba wani matsala. Nan kuma sai ka yi pasting wallet address ɗinka. Gashi nan ka ga inda na ɗauko a nan wurin na yi pasting. Kai kuma yana iya yiwuwa sai ka danna naka sai ya nuna maka paste. Gashi nan bayan ka danna naka sai ya nuna maka paste a nan, sai ka danna paste ɗin, sai ka yi pasting. Sai ka danna add nan wurin haka kan add. So now account already added, shi yasa yanzu ba zai ba, amma kai kuma da ka yi zai nuna maka successful added. Shikenan ka riga ka yi adding. Idan ka tashi withdraw kawai, idan ka tashi withdraw kamar yadda kake withdraw kullum a cikin Super Nano, zaka biyo process ɗin. Zaka bi process ɗin kamar haka. Gashi nan withdraw a nan wurin. After ka danna withdraw, ka kawo zuwa wurin da zaka yi withdrawing, sai ka zo sai ka danna kan TRC20. Gashi nan ka danna kan TRC20, choose wallet address ɗin nan, sai ka danna kan wallet address nan wurin. Gashi nan ga nawa nan wanda already na riga na yi binding. Kaga ya hau kenan. Gashi nan ya hau wannan rubutun. Then sai in rubuta adadin abin da nake so in cire, sai in sa adadin kuɗin, sai in saka ca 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 sai saka. Then kuma sai in zo in saka security code na wanda nake yin withdraw da shi. To kai ma haka za ka yi naka. Shikenan sai ka danna submitting, zai tafi successful insha Allah. Kuɗin ka zai shiga within 1 hour to 2 hours tsanani kenan, ba kamar na naira ba. Naira yana iya ɗaukan awanni, za ka gani wani ma ya yi tun da safe, amma sai wajen ƙarfe 5 na yamma, wani sai ya kwanta bacci ma kafin yake receiving. Amma in ka using wallet address, insha Allah within minutes za ka yi receiving kuɗinka insha Allah. Na gode.